Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda suke kan yanar gizo wato TikTok da Facebook da YouTube channel, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, mun saba bayani game da fa'idoji daban-daban waɗanda suka shafi sirrika da asrar lokaci bayan lokaci. Sannan lambar mu da muka saba amfani da ita, ita ce alamar tarawa plus kenan 2348133332289. Za mu shiga dangane da bayani game da wasu fa'idoji na wannan shekara ta 1447 hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda mun saba gabatar da bayanai irin waɗannan daban-daban idan shekara ta zo ƙarshe. To wannan karo dai za mu iya cewa har shekara ta shiga, da yake al'umma da jama'a da dama suna ta tambaya waɗanne addu'o'i ne za su yi na sabuwar shekara. To insha Allahu rabbi za mu ainihin gabatar da wasu fa'idoji da sunayen Allah da wasu ayoyi waɗanda suka dace da adadi ita na wannan shekara, wanda za a samu jalabi da fatahi, ma'ana arziki da kuma ƙariya dafa'i kenan da izinin Allah. Da farko dai ita wannan shekara ta 1447, wato 1447, za mu iya cewa a ɓangaren masu karatun Juma'a ta shigo ne ranar Juma'a, ma'ana ranar Juma'a ita ce 1 ga wata. Amma ɓangaren masu ma iya cewa a hukumance, kamar daga Saudiya zuwa Najeriya da sanarwar da suka yi, shekara ta shigo ne ranar Alhamis, wato Alhamis 1 ga watan Almuharram. Saboda haka masu karatun Juma'a sukan ɗauki Almuharram farkonsa shine ranar Juma'a. Akwai ɓangaren su kuma kamar Saudiya da akwai dalilai da wasu hanyoyi da suke bi suke zartar da 1 ga wata a kowane wata. To su kuma a wannan hanyar da suka bi sun ayyana cewar ranar Asabar, ranar Alhamis ita ce 1 ga wata. To za dai mu shiga ne dangane da wasu fa'idojin, domin ba za mu yi bayani ko karatu akan kamawa ita shekarar ba. Ba za mu yi bayani akan kamawar ita shekarar ba, duk da dai wasu za su so su buƙaci yaya suturar Juma'a take, wanda insha Allahu rabbi ita za mu yi maganarta in Allah ya so yarda. Da farko ita wannan shekara ta 1447, idan muka ɗauki sunayen Allah guda uku, wato Galibu, sunan Allah Galibu, wallahu galibun ala amrihi. To wannan Galibu ɗin sunan Allah ne, al-Galibu. Sai muka ɗauki sunan Allah Ƙaharu, yawwa. Sannan sai muka ɗauki sunan Allah Haƙƙu, gaskiya kenan, Ƙaharu marinjayi ko mai tilastawa. To waɗannan idan muka ɗauke su, Galibu zai ba mu adadi ne 1033, ma'ana 1033 muka tare adadin Galibu, saboda gainin dubu ce, sai ɗaya 1001 kenan, sannan sai lamun 30 ya zama 1031 kenan, sai ba'un biyu shine sai ba mu 1033. To ƙaharu kuma yana ɗaukar adadi 300 da ƙwaya shida. In muka haɗa 1030 da 300 da ƙwaya shida, sai ya ba mu 1339, 1339. Idan muka haɗa 1339 sai mu ɗauki haƙƙu, gaskiya kenan. Alƙur'ani gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin gaskiya, shine addinin musulunci. To idan muka ɗauki sunan Allah alhaƙu, wato muka ainihin tara shi da wannan adadin na Galibu da kuma ƙaharu, 100 ne da ƙwaya takwas shi haƙƙu yake ɗauka. Haƙƙu yana ɗaukar adadi 100 da ƙwaya takwas. Galibu yana ɗaukar adadi 1033. Ƙaharu yana ɗaukar adadi 300 da ƙwaya shida. To idan muka haɗa 1339 da haƙƙu 108, in muka shigar sai ya ba mu nan 16.
ko in ce 17, sai ya ba mu 1447, 1447 abinda zai ba da kenan. Ma'ana 1033 sai aka haɗa da 306 sai ya ba mu 1339, sai aka sa haƙƙu 100 da ƙwaya takwas, shi kuma aka haɗa nan 1400, sai ga takwas ga tara ya zama 17, sai goman ta dawo baya, shi ne zai ba da 1447. To waɗannan a mataki na farko, a kashi na farko, sunayen Allah da suka yi daidai da wannan shekara ta 1447 kenan guda uku. Za a iya yin wurdin dangane da neman rinjaye ko nasara ko wani buɗewan ƙofofin alkhairi ko arziki da makamantansu, duka za a iya ɗaukar shi, musamman ma rinjaye ko galaba akan wani abu da kake so ka samu rinjaye a kansa. Idan muka ɗauki adadin ta ɓangaren abin da ya shafi ƙaramin adadi zuwa babban adadi, to za ka iya karanta shi a ya ƙaharu, ko kuma in ce ya haƙu, ya ƙaharu, ya galibu. Domin haƙu shine adadi mafi ƙanƙanta, shine 100 da ƙwaya takwas. Ƙaharu shine mai bin sa 300 da ƙwaya shida. Galibu shine wanda yake a wato babba daga cikinsu na adadi, wato shi ke ɗaukar 1033. Sai ka ce ya haƙu, ya ƙaharu, ya galibu, ya haƙu, ya ƙaharu, ya galibu, ya haƙu, ya ƙaharu, ya galibu. Sai a ja wannan adadin 1447, adadin ita wannan shekara kenan. Za a iya ɗaukar adadin kullum har zuwa kwana 7, domin in ka tare adadin ita shekarar, misali ka ce ɗaya ka haɗa da huɗun nan, kaga zai baka biyar. To biyar ga kuma ainihin huɗu sai baka tara. Sai ka ce tara ga bakwai zai baka 16. To 16 sai ka ce ɗaya ga shida zai baka bakwai. Za ka iya ɗaukar shi tsawon kwana 7. Sirrin shekarar nan tana akan sirrin bakwai. In ka ce kana so ka ninka, sai ka buga bakwai ɗin da biyu, to za ka iya ɗaukar shi tsawon sati 2. Kowane wata in ya shiga sai ka yi shi tsawon sati 2. Ya haƙu, ya ƙaharu, ya galibu. To akan kowace buƙata kuma za a iya yi da daddare, za a iya yi da safe, za a iya yi da yamma, duk sadda ka sami dama. Amma dai a yi alwala, a yi nafila, sai a roƙi Allah. Wannan sirri ne mai girman gaske kuma mujarrabi, wanda yake da alaƙa da ita wannan shekarar insha Allahu rabbi. Za mu ɗora game da wasu fa'idojin insha Allahu rabbi. A ci gaba da kasancewa tare da mu, Gwani Mai Ismi a Foundation, masha Allah. A kashi na biyu za mu ɗora game da wasu fa'idojin.